Gidauniyar harkar kiwon lafiya ta ɗan majalisar wakilai na tarayya a mazaɓar Katagum ta ci gaba da aikace-aikacenta na ba da tallafin magungunan zazzaɓin cizon sauro, hawan jini da kuma olsa ga marasa lafiyan da suke fama da jinya masu ƙaramin ƙarfi. Kafin yanzu ta yi aikace-aikacen a cikin garin Azare a unguwanni da dama, inda yanzu ta nusa da shirin nata zuwa ga ƙauyuka da kuma sassan da suke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Katagum domin duba marasa lafiyan da kuma ba su magunguna. Za ku ji abin da shi wakilin wannan ƙungiya na gidan Auwalu Abdu Gwalabe ke cewa, yayin da shi kuma hakimin ƙasar Madara ya yi jawabin godiya tare da yabawa ga wannan tsari da ɗan majalisa ya kawo.
Mun ga marasa lafiya a can gurin, kuma alhamdulillahi abubuwa sun yi kyawu, domin shi burin shi honorable shine waɗanda ba su da hali a taimaka musu, musamman a wannan yanayi da ake ciki na malaria. Za ka samu gidan mutum yana da 'ya'ya kamar 10, kaga kusan takwas suna kwance, kuma yanzu halin da ake ciki na shinkafa da wake yana ja kana ja. So wannan dalili yasa bayan mun gama da Magonshi, muka shiga a cikin Azare. Saboda girman Matsango muka kasa ta kashi uku, nan ma muka gudanar da wannan ba da maganin malaria din. Sannan muka je wata anguwa a nan Azaren da ake kiranta anguwa Ɗan Kawu. So a wajen gari dai Madara ita ne ta biyu, wadda shi honorable kullum yana alfahari da Madara. Ko menene zaka ji yana cewa a fara da Madara, a je Madara. Wataƙila wannan ya biyo bayan maybe nazari da cewar gaskiya Madara gari ne wadda Allah ya yi blessing ɗinsu da hakimi wadda ni na daɗe ban ga hakimi irin wannan ba, har ga Allah. Mutum wadda yake very simple, gaskiya simplicity ɗinsa, dukkanmu daga jiya dai da muka shiga fada zuwa yanzu dukkanmu mun yi appreciating. Kuma mutanen Madara da jiya da yau sun tabbatar mana da cewar wannan hakimi ne wadda yake tausayin talakawa, wadda yake shiga da kafarsa zai iya taka ya je kasuwa domin ya ga cewar an tabbatar da cewar an daidaita al'umma. So wannan abin da kowane talaka yake da buƙata wa shi hakimi fatan alkhairi, Allah ya kara masa lafiya, Allah Ubangiji ya kara masa imani, Allah Ubangiji ya kara masa san talakawansa. Duk abin da yake nema na alkhairi, albarkar Muhammadu Rasulullahi, Allah ya masa. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya da imani. Dan na biyu shine Malam Abba domin ya buɗe mana shi wannan taro da addu'a, kafin shi kuma mai hakimi, kafin mu ci gaba da shi wannan program ɗin.
Bayan buɗe taron da addu'a, ga bayanin da shi hakimi ya yi na godiya.
Wannan program da za a ƙaddamar a yanzu, wanda Honorable Auwalu Audu, ɗan majalisar tarayya, ya kawo, yana da muhimmanci sosai, saboda a zamanin nan yanzu ana cikin wannan zazzaɓi mai zafi, kuma tunda ya ɗauki nauyin wani abun zai rage wa mutane nauyin abu. Kamar yadda shi mai gabatarwa ya ce, a cikin mutum 10 za ga wataƙila takwas ma a gida suna zazzaɓin. Saboda haka wannan abu yana da mugun muhimmanci. Shi wanda ya wannan abun, Allah saka masa da alheri.
Amin.
Kuma kamar yadda ya ce, duk wani wanda ba shi da lafiya, su 'yan kwamiti a tuntuɓe su, za su ɗauki nauyinsa a kai shi ko Azare ma a je a masa magani. Wannan yana da mugun muhimmanci. Za a ga mutum babu halin da za a kai shi Azaren. To amma tun da haka ne, mu za mu rungumi abun kuma za mu taimaka masa shi a ɗan majalisa a ƙudurin da ya na yi niyya na taimakawa. Ni ma zan shiga ciki, komai za a yi za a tuntuɓe ni, kuma za mu tuntuɓe 'yan kwamiti mu gaya musu da abubuwan. So Allah sa yi a gama lafiya, kuma kowa ku koma gida lafiya.